لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka, magariba zuwa isha, a wannan masallaci na Anka Islamic Center, wanda yau muna 5 ga watan Jumada Thaniya, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 26 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiyya. A yau muke karatun littafin kurakurai guda 99 a cikin tsarki. A mun gangaro a wancan satin da ya gabata, muna babin da yake magana akan wanka, shine kurakuran da ake a wankan janaba. Muka faɗa muka ce da wankan janaba da wankan jinin al'ada da wankan ɗaukewan jinin haihuwa da wankan gawa duka abu ɗaya ne, sai dai niyya ne kawai yake bambanta su. To sai muka ce akwai ɗan bambanci tsakanin bambancin da ake samu kaɗan, to shine yau malam zai lissafo mana wurin mace mai jinin al'ada da mace mai jinin haihuwa akwai abin da ake so su yi wanda shine kawai ɗan bambancin, amma duka siffan wankan iri ɗaya ne. Malam ya kawo mana ya ce yana daga cikin kuskuren da ake a wurin yin wanka faɗan niyya da baki. Dukkan ayyukan da muka lissafo a baya tun daga alwala ɗin zuwa taimama, dukkansu ana ainihin yin niyya amma a cikin zuciya, ba a furtawa. Sannan kuma malam ya ce yana daga cikin rashin sanin siffan wanka ɗin, shine muka kawo muka ce wanka yana da siffa guda biyu, akwai siffa cikakkiya, akwai kuma siffa wacce take ba cikakkiya ba amma kuma ta isar. Muka ce akwai sifatul kamal da sifatul ijiza. Siffa wacce in aka yi ta ta isar, za a iya sallah da ita, amma wacce in aka bi kuma akwai lada. Akwai lada. Shine malam ya lissafo mana yadda ake yi har zuwa ƙarshe. Kuskure na gaba shine ya magana ya ce rashin karantar da mata yadda ake wanka na jinin al'ada da jinin haihuwa. Har malam ya ce mazaje da iyaye su ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, inda muka tsaya kenan. Ya yi nasiha ga iyaye maza da iyaye mata da mazaje, ce dukka wannan nauyin yana kanku ne, wajibi ne ku koyar da su yadda ake yi. Har ya kawo mana hadithi a ƙarshe ya ce ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati, farrajulu fi baitihi ra'in, mutum mai kiwo ne a gidansa, Allah zai tambaye ka ibadan iyalanka. Shi yasa Allah ce qu anfusakum wa ahlikum nara wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ba kai kadai zaka yi alwala ka zo masallaci ba, su ma sai ka sa su yi sallah. Dan ka zo masallaci iyalanka ba su yi sallah ba, akwai aiki a kanka, akwai aiki a kanka. Wannan sai hana ka shiga aljanna, wallahi wannan sai janyo maka cikas. Duk ka gama aikinka cikakke, ka zo da sallah cikakkiya, hajji, komai naka cikakke, amma ka zo babin iyalanka kuma ‘ya'yanka ba su iya sallah ba, ba san yadda ake wankan janaba ba, iyalanka ba sa sallah sai sun ga dama. To wannan sai ya ja maka cikas, sai ya ja maka cikas, ya zanto dukkan wancan ibadun da kai naka ya samu matsala. Shine malam ya ce bayan wannan hadithin sai ya ce to a ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, wajibi ne mutum ya koya kuma ya koyar da iyalinsa. To gabar da za mu tashi shine malam ya ce wa guslul haidi wan nifasi ka guslil janaba tamaman illa fi amrin wahid. Ya ce wankan janaba da kaji ana faɗa daidai yake da wankan jinin al'ada da wankan ɗaukewan jinin haihuwa, duka iri ɗaya ne, illa fi amrin wahid, sai al'amari guda ɗaya ne kawai, ko kuma a ce bi wurin niyya. Wurin niyya akwai bambanci. Wannan niyyan wankan janaba, wannan niyyan ɗaukewan jinin haihuwa, wannan ɗaukewan jinin al'ada.
Sai na gaba kuma wanda ya shafi mata kawai, wanda da yawa daga cikin mata ba su san haka ba, wasu kuma sun sani. Wa huwa an ta'khudha al-mar'atu qutnatan muballalatan bil misk. Shine mace in ta gama jinin al'ada, in za ta yi tsarki, ana so ta nemi auduga ta sanya almiski a jiki. Almiskin kuma misku ɗahara, wanda ake tsarki da shi, ba miski na aljanu ba. Kake je ki siya miskin aljanu, akwai miski ja na aljanu, yawwa, ba shi ba. Kaga wajibi ne shi mai gida ya siyo mata kenan, wajibi ne akan shi. Wajibi ne, manzon Allah ne ya faɗa musu, ya ce su dinga haka. Wajibi ne akan ka ka sai ma 'ya'yanka. Ta gama jinin al'ada, to wajibi ne ka saman mata miski yanda za ta yi amfani da shi lokacin da za ta yi wanka. Ya ce a sanya shi muballalatan bil misk, sai a jiƙa shi da almiski, miski na yin tsarki. Aw gairihi min at-tib, ko kuma wani daga cikin turare wanda ya kama da shi, wanda zai iya aiki irin nashi. Summa tatahhura bihi fi auratiha, sannan sai ta yi amfani da shi a al'auranta, hatta tazila ra'ihatar damil kariha, har wannan karni da warin jinin ya fita. Domin Annabi sallallahu alaihi ya gaya mana ai siffan jinin al'ada, ya faɗa, ya ce damun aswadun yu'raf. Shi jinin al'ada jini ne ba kamar normal jini ba, jini ne baki, haka ake gane shi, yana karni, yana da nauyi. Shi in aka sa shi a saman ruwa ƙasa yake yi, ba kamar sauran jini ba ne shi. To wannan almiski ɗin da za a amfani da shi yana fitar da duk wani wari. Summa taksilu bis sifatil mazkura sabiqan, to sai ta yi wanka kuma yadda aka lissafo, yadda namiji zai yi wanka haka za ta yi wanka. To da yawa ba sa yin wannan, da yawa ba sa yin wannan. Me dalilin yin shi? Fa an Aisha radiyallahu anha anna imra'atan min al-ansar qalat lin nabi sallallahu alaihi wasallam kaifa aktasilu min al-haidi. Nana Aisha ta ce wata rana muna zaune, da yake akwai ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya ma mata yana musu karatu, akwai lokacin da ake ma maza karatu. To Nana Aisha ta ce muna zaune, sai wata mace daga cikin matan Madina ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ce ya manzon Allah, ya ake wanka idan jinin al'ada ya ɗauke? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama zai fara siffanta mata yadda ake wanka. Ya ce farko, khuzi firsatan mumassakatan fatatahhiri biha, ki samu auduga ki sanya almiski sai ki tsarki da shi. Qala, sai ta ce kaifa atatahharu biha, ya manzo Allah, ya zan yi tsarki? Qala subhanallahi tatahhari bihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ka subhanallah. Ka gani, kaga akwai nauyi wurin karantar da mata ko? Shi yasa ake so matan su yi karatu su karantar da junansu. To Allah ya sa Malama Aisha radiyallahu anha tana nan, manzo Allah duk lokacin da zai koyar da mata suna nan tare da shi. Sai Aisha ta gane manzon Allah yana jin nauyin ya mata bayani. Qalat Aisha radiyallahu anha, Aisha radiyallahu anha ta ce fashazabtuha ilayya, sai na janyo ta na ce ke zo mu je in miki bayani. Shi yasa akwai bayanin da namiji ba zai iya yi wa mata ba sai matan yan uwansu. To kaga su kuma ba za su iya bayani ba sai sun koya. Ashe kenan wajibi ne mace ta koyi ilimi, wajibi ne mace ta yi karatu. Nana Aisha ta ce fashazabtuha ilayya, sai na janyo ta na ce ta zo in mata bayani. Fa qultu, sai na ce mata tattabi'i biha athara dam, zaki tsarki da shi ne shi wannan audugan, duk inda jini yake fitowa zaki bi ki goggoga ki goge shi, haka ake yi. Kafin nan sai a zo a ci gaba da wanka. Kaga wannan yana nuna mana ashe kenan mata sai an karantar da su hatta yadda za su yi wanka, yanda ka'ida yake a cikin addinin musulunci. To rashin yin haka, malam ya ce kuskure ne, rashin yin haka kuskure ne. Ashe akwai nauyi akan maza su sai musu kayan da za su dinga tsaftace jikinsu, musamman lokacin jinin al'ada, musamman lokacin jinin al'ada wajibi ne a kanka. Sai kuskure na 79, malam ya ce adamu isa lil ma'i ila ba'dil amakil fi guslil janabati wal haid, rashin isar ruwa zuwa ga wasu wurare na jikin mutum lokacin da yake wankan janaba ko mace take wankan jinin al'ada. Wannan babban kuskure ne. Wankan fa bai yi ba kenan, in kuma bai yi ba duk ibadar da aka yi ba ta yi ba. In wani wuri bai samu ruwa ba, wajibi a tabbatar ko ina ya samu ruwa. Ba'duhum, Allah ya ce wasu sashi na mutane, Yaktasilu sari'an, in suka zo sai su yi wankan da sauri kawai. Fayatruku ba'da jismahu jaffan, sai su bar wani sashin jikinsu a bushe bai samu ruwa ba. Wa ba'duhum la yata'ahadu al-amakin, wasu kuma ba sa duba wuraren da yake a ɓaɓɓoye a jikinsu, allati qad la yasilu ilaiha al-ma, wanda in ba yi da gaske ba ruwa baya kaiwa wurin. Ka tahtar rukubataini, malai ce kaman gwiwar mutum, wurin gwiwar mutum yana da wahala wurin riƙe ruwa sosai, gwiwa yana ɗan tattarewa, to dole sai ruwa ya shiga wannan duka. Wa khalfal uznain, da bayan kunne nan sai an kula da shi wurin wanka, sai ruwa ya same shi. Wal ibtaini, da ƙasan hammatan mutum dole sai ya kula ruwa ya taɓa wuri. Wan thiyabul albatan, da kuma in kana badaniyan, wanda suke da tattara a cikin su, in masu ƙiba ne, masu ƙiba za ga in suka yi cikin ya tattare haka, to tsakiya inda ya tattare a samu ruwa ya shiga ciki. Li'anna haza min al-isbaqi al-ma'mur bihi, kulawa da wa'innan wuraren yana daga cikin cika wanka da aka yi umarni da shi, kamar yadda aka ce a cika alwala, to wanka ma a cika shi. To duk rashin yin haka yana daga cikin kurakurai da mutane suke yi a wurin wankan janaba. Kuskure na 80, zanna ba'duhum anna al-junuba yunajjisu ghayrahu. Wasu suna zaton wai lokacin da mutum yake janaba ko mace take jinin al'ada, to shi kenan in ta taba wani wai shi kuma ya zama najasa. Ba haka ba ne. Ko kuma mai janaba in ya taba abu wai abin ya zama mai najasa, ba haka ba ne. Wannan kuskure ne. Yazunnu ba'dun nasi anna al-junuba najisun, wasu na zaton in mutum na ɗauke da janaba wai shi najasa ne. Shi kuma musulmi mumini baya zama mai najasa, kamar yadda za mu je a hadisi. Wa annahu iza jalasa ahadan aw lamisahu, wai idan mai janaba ko mai jinin haihuwa ko mai jinin al'ada ta zauna da mutane, aw lamisahu, ko ta taba wani abu ko ya taba wani abu, fa innahu yunajjisuhu, wai abin ya zama mai najasa. Wannan kuskure ne, ba haka ba ne. Wa hadha khat'un, malai ce wannan kuskure ne. Lima rawahu sitta, na daga abin da malamai shida suka rawaito, anna Aba Hurairata radiyallahu anhu, lallai Abu Huraira Allah ya kara yadda a gare shi, wata rana laqiyan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa huwa junub, ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam alhali yana mai janaba. Yana cikin tafiya a cikin garin Madina sai manzon Allah ya bullo ta wata hanya. To kuma shi Abu Huraira janaba ta kama shi kuma bai yi wanka ba. To sai ya maza ya ɓoye ya canza hanya, baya so ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama alhali yana mai janaba. Ƙala, sai Abu Huraira ya ce fansalaltu, sai na ɓoye kar manzon Allah ya gani. Faktasaltu, sai na tafi na yi wanka. Summa ji'tu, sai na dawo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa qa'idun, alhali yana zaune. Faƙala, sai manzon Allah ya kalle ni ya ce mun, aina kunta ya Aba Huraira, ya kai Abu Huraira ina ka tafi? Qala, sai Annabi sallallahu, sai Abu Huraira ya ce kuntu junuban, ya manzon Allah na kasance ina da janaba ne. Fakarihtu an ujalisaka, sai na kyamaci in zauna da kai, wa ana ala ghairi taharatin, alhali bani da tsarki. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce subhanallah ya Aba Huraira, tsarki ya tabbata ga Allah ya kai Abu Huraira, innal mu'mina la yanjisu, mumini ai baya zama mai najasa, mumini baya zama mai najasa. To wannan yana daga cikin hujjoji da muka bayar a baya, malaman da suke ganin cewa ko da mace tana jinin al'ada za ta iya zuwa masallaci, za ta iya shiga masallaci, amma ba sallah za ta yi ba, za ta iya karatu in ya kama ta yi karatu, saboda hadithan nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana, ya ce mumini baya zama mai najasa ai. Wannan hadisin Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Imam Bukhari ya fitar da shi hadisi na 285, haka Imam Muslim ya fitar da shi hadisi na 371. Warawa Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, Imam Muslim ya rawaito hadisi an karbo daga Abi Hurairah Allah ya kara yadda a gare shi, yace bainama annabi sallallahu alaihi wasallam fil masjid, wata rana manzo Allah yana masallaci, Faqala, sai ce ya Aisha, nawalani athauba, yake Aisha, akwai wani kayana a masallaci, ɗauko mun. Faqalat, sai na Aisha ta ce inni ha'idun, ya manzo Allah, ina jinin al'ada. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna haidataki laysat fi yadiki, ai jinin al'adan ba a hannunki yake ba, ki je ki ɗauko mun. Fanawaltuhu, sai na je na ɗauko wa annabi sallallahu alaihi wasallama kayansa. To kaga duk wannan yana nuna wai idan mutum yana da janaba ko mace tana jinin al'ada ko tana jinin haihuwa, ita ba mai najasa ba ce. Mumini baya zama mai najasa. Sai kuskure na 81, annawmu ala janabatin biduni wudu'in. Yana daga cikin kuskure mutum ya yi bacci da janaba bai yi alwala ba. Ana so idan mutum yana da janaba, to in ba zai iya yin wanka ba, ya yi alwala. Idan mace tana jinin al'ada, ta dinga yin alwala in za ta yi bacci. Idan mace na jinin haihuwa, ta dinga alwala in za ta yi bacci, domin kariya ne. Alwalar za ta zanto ma mutum kariya daga shaidanu, daga sihiri. Ko ka san lokacin in aka yi ma mutum sihiri, sai yana iya samun daman shigan jikinka ne lokacin da baka da tsarki, lokacin da baka da tsarki. To don haka manzo Allah ya koyar da in mutum ba zai iya wanka ba, to yayi alwala. Allah zai kare ka daga dukkan wasu shaidanun aljanu ko wani sihiri. Kuma mala'iku suna zama tare da mutum, amma in bai da tsarki, mala'iku ba sa baka kariya. Da haka duk wanda yake kwanciya da tsarki, to mala'iku suna ba shi kariya na musamman. To yin bacci alhali mutum na da janaba ba tare da yayi alwala ba kuskure ne. Ba'dun nasi yu'akhiru al-iktisala min al-janaba. Wasu daga cikin mutane sukan jinkirta yin wankan janaba. Fa yanamu junuban, sai ya bacci da janaba a jikinsa. Fa iza qama, in ya tashi daga bacci, iktasala, sai ya wanka. Wa hadha khilafu sunna, wannan ya saba ma sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Haythu yustahabbu, ta yanda an so, ba dole ba ne, amma kuma yana da amfani. Shi yasa malamai suka ce yustahabbu, mustahabbi ne, an so saboda a samu maka kariya da garkuwa. Liman arada an yu'akhkhira al-ghusla, duk wanda yake so ya jinkirta yin wanka lokacin da yake da janaba, ila ma ba'da al-istiqaz, har zuwa lokacin da zai farka daga bacci, an yastanji, an so ya je ya yi tsarki, wa ya tawadda'u, ya yi alwala, thumma yanamu, sai ya bacci. To wannan alwalar sai ta zama maka kariya da garkuwa. Me yasa malam ya ce haka? Lima thabata fi sahihaini, saboda abin da ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahihu Muslim. An Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala ya Rasulallah, ayarqudu ahaduna wa huwa junubun? Daga Umar dan Khattab, Allah ya kara yadda a gare shi, Sayyidina Umar ya tambayi manzon Allah, ya ce ya manzon Allah, ko ɗaya daga cikin mu zai iya yin bacci alhali yana ɗauke da janaba? Qala na'am. Manzon Allah ya ce eh, zai iya. Iza tawadda'a ahadukum, idan ɗaya daga cikin ku yana da janaba sai yayi alwala, falyalqud wa huwa junubun, babu laifi ya bacci yana tare da janabarsa. To amma yayi alwala, ana so mutum yayi alwala dan alwalan ta zama masa kariya. Dalili na biyu, wa fi Sahih Bukhari, ya zo a cikin Sahih Bukhari, an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Nana Aisha Allah ya kare yadda a gare ta tace kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza arada an yanama wa huwa junubun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana so ya bacci alhali kuma yana da janaba, to sai ya tsarki, wa tawadda lis-sala, sai alwala irin alwalan yin sallah. Hakan sai ya zanto masa kariya. Dalili na uku, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kare yadda a gare shi, sai daga annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, manzon Allah ya ce thalathatun la tuqribuhumul mala'ika ko la tuqarribuhumul mala'ika. Akwai mutane guda uku wanda mala'iku ba sa kusantowa kusa da su. Aljunubu, da farko shine mai janaba.
Wasakranu, da wanda yake cikin maye. Wal mutadammikhu bil khaluq, da wanda ya cuɗanya turaren za'afaran, irin turare na mata da suke amfani da shi, wanda ake haɗawa da lalle da waye da waye, mutum ya je ya sa a jikin shi. To mala'iku ba za su kusance shi ba saboda ya yi abin da mata suke yi. To kaga sai aka lissafo a ciki aka ce mai janaba. To amma idan ya yi alwala fa, shikenan ya samu kariya, ya samu kariya. Sai aka ce alkhalut ɗibun ma'arufun, wani turare ne sananne, murakkabun yattakhizu min al-za'faran wa ghairihi min anwa'i tib, wa tughlabu alayhi al-humra was-sufra, wa innama naha anhu li'annahu min ɗibin nisa. Manzo Allah ya hana mata su sa, maza su sa ne saboda turare ne irin na mata. To sai aka ce kar mutum ya sa, in ya sa yayi kama da mace. To don haka mai janaba da mai maye da wanda ya sa irin wannan turaren na mata, mala'iku ba sa zuwa kusa da shi. To amma da zai yi alwala fa, shikenan ya samu kariya, ya samu kariya. To da haka yana da mahimmanci ƙwarai da gaske duk wanda yake tare da janaba ko mace da take jinin al'ada ko jinin haihuwa, in mutum zai yi bacci ana so ya yi alwala. Ko ma ba tare da janaba ba, ana so mutum ya yi alwala idan zai yi bacci. Yana da kyau mutum ya saba da yin alwala duk lokacin da zai kwanta bacci. Kuskure na 82, adamu gusli ba'din nisa'i ru'usihinna fi guslil janabati. Wasu sashi na mata ba sa wanke kansu in suka zo wankan janaba, ba sa wanke kansu, wai kada kan ya jike. To za mu ji, ba a jika kai in aka zo wankan janaba ko ana jika kai? Ba'dun nisa'i yakwina shu'urahunna, ce wasu sashi na mata, malai ce suna gyara gashinsu, wai su ba sa so ruwa ya taba. Fa iza aradat an taktasila min aljanaba, in ta zo wankan janaba, awil haidi ko wankan jinin al'ada, awil nifas ko wankan jinin haihuwa, khafat ala furmati sha'ar, wai tana tsoro kar gashin ta ya zube. Shikenan falabisat kisan min albilastic ala ra'siha, sai ta samu leda sai ta daura kan, sai ta daura kan, hatta la yasilul ma'a ilaiha, wai kada ruwa ya taba kan. Summa taktasilu, sai ta yi wanka. Wa haza la yajuz, wannan bai halatta ba. Bal la budda min isalil ma'i ila manabiti sha'r, dole sai ruwan wanka ya taba asalin gashin mutum, sai ya taba fatan kanki tukunna, shine wanka yayi. Sai ya taba fatan kanki can cikin gashin, kaga ba gashin ba fa, sai ya tabo fatan mutum tukunna shine wanka yayi. In ba haka ba wankan bai yi ba. Shi yasa wasu malamai suka tafi akan cewa wankan jinin al'ada ko wankan haihuwa sai an tsefa kan ma, sai an kwance kitso saboda ruwa ya shiga. Wankan janaba ne aka yi sauƙi, aka yi musu sauƙi. Amma aka ce in ta zo al'ada, wasu malamai suka tafi akan cewa wajibi ne, wasu suka ce a'a ba wajibi ba ne, amma aka tsefa kan an fi son haka ɗin. To da haka ruwa sai ya jiƙa kai sosai. Faqad rawa Muslim fi sahihihi an Aisha radiyallahu anha anna Asma'a sa'alat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ghusl janaba. Hadisi daga Imamu Muslim, Nana Aisha an karɓo daga gare ta, tace lallai Asma'u yayar Nana Aisha kenan, yar uwarta, ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da wankan janaba. Faqala, sai manzo Allah ya ce ta'khuz ma'an, mace ta samu ruwa, fatatahharu, ta yi tsarki, fatuhsinu tuhura, ta kyautata yin tsarkin, aw tublighu tuhura, a wata ruwa ya ce ta kai matuƙa wurin yin tsarki, summa tasubbu ala ra'siha, sannan ta ɗibi ruwan ta zuba a kanta, fatadlukuhu, sai ta ciccuɗa shi sosai, hatta tabluga shu'una ra'siha, har sai hannayenta ya kai can asalin kanta. Summa tufidu alaiha alma, sannan kuma ta zuba ruwa akan kan ya jike sosai, ko ina ya samu ruwa. In ba haka ba wankan da aka yi bai yi ba. Wannan hadisin yana nan a cikin Sahih Muslim. Qala an-Nawawi rahimahullah, Imam an-Nawawi Allah masa rahama ya ce hatta tabluga shu'uni ra'siha, ay usul sha'ri ra'siha, sai ta kai can cikin gashinta ko ina Ruwa ya taɓo asalin fatan kanta, sannan wanka yayi. Fa yu'khazu min hadha hadis, mala ce sai mu ɗauka a cikin wannan hadisin wujubu isalil ma ila manabiti sha'r, wajibi ne ruwa ya kai inda gashi yake fitowa akan mutum, fi ghusli aljanaba, wurin wankan janaba. Qala Ibn Qudama rahimahullah, Ibn Qudama Allah ya masa rahama yake cewa wa ghuslu basharatar ra'si wajibun, wanke fatar da yake kanka, ba gashin ba, fatan kanka wanda inda gashin yake fitowa kenan, wanke shi wajibi ne. Sawa'un kana sha'ru kafifan, daidai ne gashin ya kasance mai yawa, au khafifan, ko ɗan kaɗan, wajibi ne ka sa ruwa ya taɓo asalin fatar kanka. Haka mace ta sa ruwa ya taɓo asalin fatan kanta, ba ma gashin ba kenan. Kaga ashe dole sai gashi ya jike kenan. Wa kazalika kullu ma tahta ash-sha'r, haka nan duk abin da ke ƙarƙashin gashi, ka jildin lihya, in akwai gemu, ƙasan gemun mutum, wa gairiha, da wasu su, wajibi ne duka wannan sai ya samu ruwa. In ba haka ba shi ma kuskure ne, wanka bai yi ba kenan. Sai kuskure na 83, i'adatul ghusl min nuzulil maniyyi ba'da al-iktisal, sake yin wanka idan mani ya gangaro bayan an yi wanka. Bayan mutum ya gama wankan janaba sai mani ya fita, ba sai ya sake wanka ba, tsarki kawai zai yi, tsarki kawai zai yi. Mace ko namiji, an yi wanka sai mani ya gangaro ya fito, to ba za a sake yin wanka ba, kawai za a yi tsarki ne. Ba'dun nasi idza iktasala min aljanaba nazala minhu qatratun aw qataratun min almani. Malai ce wasu sashi na mutane bayan sun yi wankan janaba sun gama, sai ga wani ɗan ɗigo ko ɗigo biyu haka na mani ya gangaro, silanan biduni dafqin, ya gangaro kai tsaye kawai, bila shahwatin, ba tare da sha'awa ba. Inda sha'awa ne za a sake wanka, amma ba da sha'awa ba ne kawai fitowa yayi, to ba za a sake wanka ba. Malam ya ce fa yu'idul ghusla marratan ukhra, sai kaga sun sake yin wanka daban. Wa hadha khata'un, wannan kuskure ne. Bal la yalzimuhu i'adatul ghusl, ba sai an sake yin wankan ba. Innama yaksilu auratahu wa yatawadda, kawai za a yi tsarki ne a yi alwala. Li'anna al-fuqaha ishtaratu li wujubi ghusl al-janaba amrayni, domin malaman fiqh sun yi sharadi kafin wanka ya zama wankan janaba sai an samu sharadi guda biyu. Na farko, khurujul maniyyu bi shahwatin, shine sai in mani ya fita da sha'awa. In ya fita da sha'awa shine ake wanka, in ba da sha'awa ba ne babu wanka. Na biyu, khurujihi bi dafqin wa shidda, shine ya fita da sauri kamar yadda yake fita, ya fita da sauri kuma da yana tunkuɗan juna. To shine wannan, in ya haɗa wannan sharaɗin guda biyu shine ake masa wanka. Amma in gangarowa yi kawai bayan an gama wanka, to wannan ba sai an yi sake yin wanka ba, kawai za a yi alwala ne. Wasdadallu bi qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam li Ali, malaman fiqh suka kafa hujja da hadithin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ce lokacin da mani ya fita yana tunkuɗan juna, to shine faktasil, shine sai kai wanka. Amma kuma in ba haka ba ne to ya isan maka kai tsarki kenan. Sai mani ya fita da sha'awa shine ake yin wanka. Kullu hadhihi riwayat tadullu ala shiddati ad-dafqi, kama qala ta'ala: falyanzur al-insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq. Dukkan wannan ruwayoyin suna ƙara ƙarfafuwa idan aka koma faɗin Allah Maɗaukakin sarki. Allah yake cewa mutum ya duba mana ya gani, mimma khuliqa, da me muka halicce shi. Khuliqa min ma'in dafiq, Allah ya ce mun halicce shi da wani ruwa ne mai tunkuɗan juna, mai fita da ƙarfi. To in dai ba da ƙarfi ya fita ba, kawai gangarowa yayi, to babu wanka, kawai za a yi tsarki ne shine. Amma wannan ana magana bayan an yi wanka, an yi wankan janaba sai wannan ya fito, to ba za a sake wani wanka ba, za a yi tsarki ne kawai. Amma iza kharaja al-maniyyu silanan biduni daf'in wala shahwa aw bi sababi ibradatin aw maradin fala yajubu minhu al-ghusl. Amma idan mani ya fita kawai gangarowa yayi ba tare da sha'awa ba, ko kuma tsananin sanyi ko tsananin zafi ko rashin lafiya, dukkan wannan babu wanka, dukkan wannan ba za a yi wanka ba. Qala Ibn Qudama rahimahullah: Ibn Qudama, Allah ya masa rahama, yake cewa in ihtalama, idan mutum ya mafarki, aw jama'a, ko kuma ya kusanci iyali, fa'amna, sai mani ya fitan masa, summa iktasala, sai ya wanka, summa kharaja minhu maniyun, to bayan yayi wanka kuma sai wani mani ya ƙara fita. Fal mashhuru an Ahmad, abin da ya fi shahara a mazhaban Imamu Ahmad bin Hanbal, mazhaban Hanabila, la gusla alaihi, babu wanka. Wara zalika an Ali, haka na Ali bin Abi Talib an rawaito haka daga gare shi, haka ya ba da fatawa daga cikin sahabbai. Wa Ibn Abbas, Abdullahi bin Abbas ma fatawarsa kenan. Wa Ata, da Ata daga cikin tabi'ai, wa Zuhuri, Imamu Zuhuri haka, wa Malik, da Imamu Malik daga cikin tabi'ut tabi'in, wal Lais, da Imamu Lais, wa Thauri, da Imamu Sufyan Thauri, wa Ishaq. Duka wa'innan sahabbai ne da tabi'ai da tabi'ut tabi'in, duka fatawansu kenan cewa ba sai an sake yin wanka ba, ya isar kawai a yi tsarki. To wannan shine kaɗan daga cikin kurakurai da malam ya lissafo mana ƙarƙashin abin da ya shafi a wankan janaba. Don haka sai a kula sosai, musamman wurin wanke kai ga mata ɗin nan. Ƙwarai da gaske, da yawa daga ciki za ga ba sa wanke kansu sosai idan za su yi wankan janaba. To wajibi ne wannan, wajibi ne ko ina sai ya samu ruwa. Hakanan wankan jinin al'ada ko wankan ɗaukewan jinin haihuwa, duka sai ko ina ya samu ruwa. To sai babi na gaba, babu tayammumi, babin da zai yi magana akan taimama. Duk da cewa a baya malam ya ɗan taɓo mana maganganu kaɗan game da abin da ya shafi taimama, shine inda aka yi magana akan shafa akan huffi da makamantansu in mutum yana da ciwo a cikin gaba daga cikin gaban alwala, to shafawa kawai zai yi kamar irin na taimama. To yanzu kuma ga babin taimaman kanshi, za mu ji kurakuran da ake a cikin taimama. Kuskure na 84, malam ya ce tarkus salati lifaqidil ma, wai barin sallah ga wanda bai samu ruwa ba. Kuskure ne ka ce wai kana jiran ruwan alwala, babu ruwan alwala, kana neman ruwan alwala har lokacin sallah ya fita, wai kana neman ruwa. Wannan kuskure ne. Ai taimama za ka yi in babu ruwa, shine amfanin taimama. Taimama tana madadin alwala ne. Ba'dun nasi idza lam yajid ma taraka as-salah. Za ga wasu in ba su samu ruwa ba sai su bar sallah, sai su bar sallah har lokaci ya fita. Wa zanna anna lahu uzran inda Allah, kuma wai mutum yana tsammanin yana da uzuri a wurin Allah. Baka da uzuri. Allah ya ce in ba ruwa ka yi taimama. Aya a cikin Alkur'ani, har ayoyi guda biyu, na alwala da na taimama. Wa haza khat'un, wannan kuskure ne kace kana jiran ruwa. In ba a samu ruwa ba, a yi taimama a yi sallah. Bal yajibu alaihi an yatayammama wa yusalli, wajibi ne yayi taimama yayi sallah. In lokaci ya fita zai samu zunubi, inda zai mutu a wannan lokacin kuma Allah yana bin shi sallah. Shine hatsarin dama jinkirin ayyukan farilla, mutum ya jinkirta. Shi yasa kowane abu an fi so a yi shi farkon lokacinsa. Likaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki ya ce falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Ce au ja'a ahadun minkum min al-gha'idi aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Mutum bai samu ruwa ba, to me zai yi? Allah ya ce fatayammamu, sai ku yi taimama, sa'idan tayyiban, a wuri wanda yake tsarkakakke tsaftatacce. To kaga wannan yake nuna mana babu uzuri mutum ya ce babu ruwa. Wa an Abi Dharr radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-sa'idu at-tayyib dahurul muslimi. Abu Zarrin, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wuri mai kyau tsaftatacce tsarkakakke dahurul muslimi, ai wurin tsarkakuwan musulmi ne, bi ma'ana sai ya taimama kawai ya sallarsa. Wa in lam yajid al-ma'a 10 sinin, ko da ko bai samu ruwa ba tsawon shekara 10, zai ta taimama, zai ta taimama har lokacin da zai samu ruwa. Qala Tirmidhi rahimahullah, Imamu Turmuzi a ƙarƙashin wannan hadisin Da yake yana daga cikin wanda suka rawaito hadisin, Imamu Abu Dawud ya fitar da shi, Imamu Tirmizi ya fitar da shi, Imamu Albani ya inganta hadithin. Yake cewa huwa qawlu ammatul fuqaha, wannan shine zancen mafi rinjayen malaman fiqihu. Annal junuba wal ha'ida, cewa hatta mai janaba ma da mai jinin al'ada, idza lam yajid al ma'a tayammama wa sallaya, in ba su samu ruwa ba za su yi taimama kuma za su yi sallah. Jinin al'ada ya ɗauke sai aka zo ba ruwa kuma lokacin sallah ya yi, sai a yi taimama, a yi taimama a yi sallah. Ga janaba lokacin sallah ya yi kuma an duba babu ruwa, shikenan sai a yi taimama. Amma waɗanda suke da janaba da jinin al'ada in suka samu ruwa za su yi wanka. Wanda shi kuma alwala ne kawai ba shi da shi, shikenan ba sai ya sake alwala ba. Sai dai idan zai yi wata sallar kuma. Sifatu tayammumi, siffar yadda ake taimama. Wa kaifiyatu tayammum, siffar yadda ake taimama, an yanwiya wa yusammi, yayi niyya kuma ya ambaci sunan Allah, shine bismillahi, kamar yadda ake alwala ko ana cewa bismillahi. Wa yadribu bi yadayhi ala al-ardi summa yamsahu wajhahu wa kaffaihi, sai ya samu wuri mai kyau sai ya sanya hannunsa ya taba ƙasa. Akwai ruwayar da ta zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya hure in akwai ƙura, ba ƙurar ake so ba fa, kawai Allah maɗaukin sarki haka yake so a yi, ka taɓa ƙasar, ba wai ƙasan ake so ka sa a fuskanka ba, za ka kakkaɓe ma, za ka hure shi, haka manzo Allah yake yi. In ka taɓa to shikenan sai ka shafi fuskar ka kai tsaye kawai, shikenan ka shafi fuska gaba. Wasu malamai ma suka ce kawai in ka yi haka shikenan. Wasu kuma suka ce a ka ciccuɗa ga baki ɗaya yadda ake wanke fuska, shikenan. Wa kaffaihi, da hannunka sai kai haka, shikenan an gama. Wasu malamai suka ce ma nan kawai tunda nan ka taɓa da ƙasa kawai haka za ka yi, shikenan. Wasu malamai suka ce a'a, ka cuɗa shi yanda ake alwala. To duk wanda ka yi babu laifi, shikenan ka gama taimama. Ka taɓa ƙasa, ka shafi fuska, shikenan da hannayenka. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, haka ya zo a cikin Alƙur'ani, haka ya zo kuma a cikin hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki ya ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum min, sai ku shafi fuskokinku da kuma hannayenku daga wannan bugun ƙasan da kuka yi, shikenan sai sallah kawai. Wali qauli sallallahu alaihi wasallama li Ammar, da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Ammar bin Yasir. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aike su da shi da Sayyidina Umar. Lokacin ayat taimaman nan ta sauka, amma ba su san siffar yadda ake taimama ba. Manzo Allah bai koyar da su yadda ake taimamar ba, saboda yana jira abin taimaman ya faru sai ya koyar da su. Shikenan sai Ammar bin Yasir an yi tafiya sai janaba ta same shi, kawai sai ya birgima a ƙasa. Tunda an ce fata yamma Musa idan tayyiban, a lugar larabci, a harshen larabci shi ne ka dimfari wani abu. Sai ya je ya birgima kamar yadda dabbobi suke birgima a ƙasa kawai. Sai ya birgima a ƙasa kawai ya yi sallar shi. To da ya dawo yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah, janaba ta kama ni, ga ayat taimama ta sauka amma ban san yadda ake yi ba, sai na yi birgima a ƙasa kawai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce innama kana yakfika ya Ammar, ai da ka sani da ya ishe ka ma an tadriba bi yadayka al-ard, ka ainihin taba ƙasa da hannayenka, summa tanfukhu, shikenan sai ka hure dattin, summa tamsahu bihima wajhaka, sannan sai ka shafi fuskanka wa kaffaika da tafukan hannunka, shikenan ya isan maka. Haka manzon Allah ya koyar da taimama. Akwai hadithi na namu na mazhaban Malikiya da za a ƙara bugu na biyu ko ai haka hannu, sai kai haka, sai ka dawo da shi, sai kai haka. To hadithin bai inganta ba, amma mazhaban Malikiya ana amfani da shi. Duk littattafan fiqh na mazhaban Malikiya mafi yawanci zaka gan shi, amma mafi inganci shine bugu ɗaya ake yi. Bugu ɗaya ake yi shine ka taɓa, ka shafi fuska, shikenan sauran sai kai haka.
Ka gama taimama. Wasu malamai suka ce kawai haka za ka yi ma kawai, da ka yi haka sai ka yi haka, shikenan ka gama taimama. To kaga haka aya ta zo, haka hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, wanda ruwaya ce ta Imamu Muslim. To don haka kakka tsaya jiran ruwa, an duba babu ruwa, babu ruwa, ga lokacin sallah zai fita, yi taimama ka yi sallah. Kuskure na 85, at-tayammumu bi darbataini, yin taimama da bugu biyu da ake yi na mazhabanmu na Malikiya ko. To malaman hadisi suka ce wannan kuskure ne. Ba'dun nasi iza tayammama daraba ala al-ardi darbataini, wasu sashi na mutane in za su yi taimama sai kaga sun yi bugu biyu. Darfatun yamsahu biha wajhahu, bugun farko sai ya shafi fuska, wa darbatun yamsahu biha kaffaihi, bugu na biyu kuma sai ya shafi tafukan hannu. Wa haza khat'un, mala ya ce wannan kuskure ne a wurin taimama. Bal at-tayammumu sahih, taimama ingantacciya, bi darbatin wahida, tabawa ɗaya kawai ake yi, lil wajhi, ga shafan fuska ɗin, wal kaffain, da kuma tafukan hannu guda biyu, shikenan. Wal ahadisul waridatu fi darbataini, duk hadisan da suka zo akan cewa bugu biyu ake yi, da afaha ahlul ilmi bil hadis, malaman hadisi sun ce hadis an masu rauni ne, ba za a aiki da su ba. Wa qalu, suka ce la taqumu biha hujjatun, wayannan hadisan ba za a tsaye da hujja da su ba. Qala al-hafiz Abubakar ibn Munzir rahimahullah, Hafiz Abubakar bin Munzir Allah ya masa rahama ya ce fa amma al-akhbaru thalatha allati ihtajja biha min ra'ayi man ra'a anna tayammuma darbatani, ya ce amma hadisai guda uku wanda masu ganin cewa taimama bugu biyu ake yi suka kafa hujja da shi, cewa darbatun lil wajhi wa darbatun lil yadaini, bugun farko a shafi fuska, bugu na biyu a shafi hannaye, ilal mirfaqaini, zuwa gwiwan hannu, fa ma'mulatun kulluha la yajuzu an yahtajja bi shay'in minha. Dukkan wa'innan ba a aiki da wannan hadisan, kuma bai halatta a kafa hujja da su. Kaga wannan sauran mashabobin sun riƙe a magana akan hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma aya din ya isar. Da haka wancan hadisan da mashaban mu suka kafa hujja da shi hadisai ne wa'inda suke ba su inganta ba. Kuskure na 86, mashu zira'aini fi tayammum, shine shafan zira'i a taimama. Kaga shi ma ya kawo shi a dunkule, to ga kuma an ware shi daban. Ba a shafan zira'i a taimama, iya nan kawai ake shafa. Yara ba'dun nasi anna ada at-tayammum hiya al-wajhi wal kaffani waz zira'ani, wasu suna gani cewa taimama fuska da tafukan hannu da kuma zira'i daga nan zuwa nan. Ya ce wannan kuskure ne, bal alwajhu wal kaffani faqat, da aya da hadisi sun ce fuska da hannaye, shikenan sai a tsaya a nan. Su'ila al-imamu Ahmad rahimahullahu an tayammum, wata rana an tambayi Imamu Ahmad game da taimama, fa'au ma'a ila kaffihi wa lam yujawizhu, sai ya nuna ya ce yanda ake yi shine za a shafi fuska kuma za a shafi tafukan hannu, kuma bai wuce nan din ba. Haka Ibnu Qudama rahimahullah ya ce yajibu mashul yadaini ila al-mawdu'i alladhi yaqta'u minhu as-sariq, wajibi ne a shafi hannu zuwa daidai inda ake yanke ma mutum idan yayi sata, shine nan. Kuma Ibnu Qudama al-Maqdisi shi ma yana daga cikin manya-manyan malamai magabata. Sai Ibnu Qayyim al-Jawziyya rahimahullah shi ma ce lam yasihhu annahu sallallahu alaihi wasallama tayammama darbatai, bai taba inganta cewa an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama da zai alwala yayi bugu biyu ba ne, wala ila al-mirfaqaini, kuma ba a taba rawaito a ce manzon Allah yayi shafan hannu har zuwa nan na taimama ba. Dan haka fuska da tafin hannu kawai ake tsayawa. Sai abu na gaba wanda shi ma mashabanmu na Malikiya suna gani, in kai taimama kai sallan magariba yanzu ba za ka yi sallan isha da shi ba, sai ka sake wata taimama. Shi ma wannan kuskure ne. Matsayin taimama matsayin alwala, duk abin da taimama za ta yi, a alwala za ta yi, taimama za ta yi.
Taimamanka tana nan har sai inda abin da yake karya alwala ya same ka kuma. A nan ne kuma taimaman ita ma ta karye. Eh. At-tayammumu li kulli salatin. Kuskure na 87, yin taimama ga kowace sallah. Kowace sallah sai an mata taimama. Yara ba'dul fuqaha, wasu sashi na malaman fiqh suna gani annahu yajibu at-tayammumu li kulli salatin, cewa yin taimama ga kowace sallah yana wajaba. Wa anna tayammuma yantaqidu bi khurujil waqt, suna ganin cewa wai taimama tana karewa da fitan lokaci. Kamar yanzu kayi taimama kayi magariba, to ai yanzu lokacin magariba ya fita, lokacin isha ya shiga, to suna ganin wancan taimama ta fita da fitan lokaci. Wa in lam ya'ti bi naqidin, ko da wani abin da yake warware alwala bai zo maka ba. Wa hadha alqawlu fihi nazar, wannan akwai alaman tambaya a cikin zancen su, a cikin fahimtar su. Wasahihu, abin da yake daidai, anna at-tayammum la yantaqidu bi khuruj alwaqt, lallai taimama ba ta ɓaci da fitan lokaci. Bal yajuzu lil mutayammim in lam yajid al ma an yusalli ma sha'a min al fara'id wan nawafil. Ya halatta ga wanda ya taimama ya sallaci duk abin da yake so na farilla da na nafila, duka zai yi. Za ka iya yin taimama daga magariba ka jira har ai sallan isha'i kuma ka yi ma nafilolinka. Ma dama lam yantaqid tayammumihi bi naqidin min nawaqidil wudu, matuƙar taimamarsa bata warware ba da ɗaya daga cikin abubuwan da suke warware alwala. Daka duk abin da ke warware alwala shi yake warware taimama. Bal taimama ma ta fi faɗi, tunda ita ko kana da janaba za ka iya yin taimama ɗin, sai dai bata ɗauke maka wankan ba, wankan na nan in ka samu ruwa. Wannan shine abin da yake daidai. Wa haza mazhabu Sa'id bin al-Musayyab, wannan ita ce mazhaban Sa'id bin al-Musayyab wal Hasan al-Basri da Hasan al-Basri wanda suna cikin tabi'ai, wa Zuhuri da Imam Zuhuri wa Thawri, kaga duk wayannan suna cikin tabi'ut tabi'in, wa ashabur ra'i, wa riwayatun an Ahmad rahimahullah. Haka an samu riwaya da ga Imam Ahmad. Liƙaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, as-sa'idu at-tayyib tahurul muslimi. Kace saboda faɗin manzo Allah ya ce wuri tsaftatacce tsarkakakke shine tsarkakuwan musulmi. Wa in lam yajid al-ma'a 10 sinin, ko da bai samu ruwa ba tsawon shekara 10. To kaga sai suka kawo wannan hadisin suka kafa hujja da shi. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah Allah masa rahma ya ce, at-tayammumu yaqumu maqamal ma'i mutlaqan, taimama tana tsayuwa matsayin ruwa kai tsaye, bi ma'ana matsayin alwala kai tsaye kawai. Yastabihu bihi ma yustabahu bil ma, taimama tana halatta maka abin da alwala da ruwa yake halatta maka. Wa yatayammamu qabla alwaqt, zaka iya yin taimama kafin lokaci. Kaga mu a mazhaban mu na Malikiya sai lokaci ya shiga zaka yi taimama. To amma abin da yake daidai, yanda zaka iya yin alwala kafin shigar lokaci, haka nan zaka iya yin taimama kafin shigar lokaci. Haka Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa. Wa yabqa ba'd alwaqt, kuma taimama ka tana nan bayan fitan lokaci, kama tabqa taharatul ma ba'dahu, kamar yadda in ba wani abu ya warware alwalanka ba, alwalanka tana nan ko da lokaci ya fita. Wa iza tayammama li nafilatin salla biha al-farida, in kayi taimama ne dan sallan nafila to zaka iya yin farilla da ita, amma a masaban mu ba zaka iya ba. Kama annahu idza tawadda'a li nafila salla biha al-farida, kamar yadda in kayi alwala, in kayi taimama ne dan kai farilla zaka yi nafila, in kayi taimama ne dan kai nafila to zaka iya yin farilla da ita. Sabanin mazhaban mu na Malik. Wa hadha qawlu kasirun min ahli al-ilm, mala ya ce wannan shine zance na da yawa daga wurin malaman ilimi. Wa huwa mazhabu Abu Hanifa, ita ce mazhaban Abi Hanifa wa Ahmad fi riwayati thaniya, da Imamu Ahmad a riwayarsa ta biyu. Wa hadha al-qawlu huwa sahih, wannan zancen shine mafi inganci kenan, yafi na Malikiya inganci kenan. Wa alaihi yadillu al-kitabu was sunna wal i'tibar, akan wannan dalilan ne Qur'ani da hadisi suke karfafuwa akai. Sai ɗalibinsa Ibnu Qayyim rahimahullah shi ma ce walam yasihha anhu sallallahu alaihi wasallam at-tayammumu li kulli sala, Ba a taɓa samun ingantaccen hadithi cewa manzon Allah ya yi taimama ma kowace sallah ba. A in kai taimama dan sallan magariba, in bai warware ba, za ka iya zama har kai sallan isha da ita. Wala amara bihi, kuma manzo Allah bai ce ai haka ba. Bal atlaqa tayammum, kawai ya ba da cewa kawai ai taimama ne kai tsaye. Waja'alahu qa'iman maqamal wudu, kuma ya sanya shi a matsayin alwala, a matsayin alwala. Sai a Sheikh Ibn Usaimin rahimahullah, shi kuma kaga wancan Ibn Qayyim da Ibn Taymiyya, wannan maganan da suka yi kusan shekara 800 kenan da ba da wannan fatawar. To sai kuma Sheikh Ibn Usaimin rahimahullah, Allah ya ji kansa, shi kuma bai daɗe da rasuwa ba sosai. Wasahihu anna tayammuma la yabdulu bi khuruj alwaqt, ya ce mafi ingancin magana shine taimama fa bata warwarewa da fitan lokaci. Wa annaka law tayammamta li salati alfajr, da a ce zaka yi taimama dan sallan asuba, wa baqiyat ala daharatika ila salati isha, kai taimama dan asuba bata warware ba, zaka iya azhar da la'asar da magariba har sallan isha'in ka, ba wanda zai ce maka ta in dai bata warware ba to zaka yi. Fatayammumuka sahihun, mala ya ce taimamaka tana nan a ingance in dai ba wani hadasi ba ne wanda yake karya alwala ya same ka. Qultu, sai malam mai littafin nan kenan Wahid bin Abdussalam Bali ya ce wa haza mabniyun ala anna tayammuma rafi'un, wannan an gina shi akan cewa lallai taimama tana ɗauke abin da alwala take ɗaukewa, wa laysa mubihan, ba kawai tana halatta maka sallah ba ne. Wa huwa sahihu min kalami ahli ilm, wannan shine yafi inganta daga cikin zantuka na malaman ilimi. To wannan shine abin da ya shafi babun taimama. Don haka kaga mutum zai iya yin taimama in babu ruwa, ko in akwai rashin lafiya ko sanyi, da asuba janaba ta kama shi ba zai iya wanka ba. To kuskure ne ka bari lokaci ya fita wai kana jiran kana neman ruwan wanka. Ka yi taimama ka yi sallah, kar ka bari lokaci ya fita. Don haka aka kawo taimama ɗin. Don haka aka kawo taimama. Wallahu ta'ala a'lam. Ina ga za mu tsaya a nan, sai Allah maɗaukin sarki ya kai mu sati mai zuwa, sai mu tashi akan babu izalatin najasati, babin gusar da najasa insha Allah. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Wannan duka kurakurai ne ƙanana wanda an saba da su, to ya kamata a gyara su saboda ibadu su ƙara ingantuwa, domin wannan shine tushe na karɓan ibada ɗin. Tsarki shine tushe, wanda in babu tsarki bai cika ba, to sauran ibadun ba za su karɓu ba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم من أرادنا وأراد بلادنا وديننا بسوء فأشغله في نفسه واجعل تدبيره تدميرا عليه يا قوي يا عزيز يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.